Bana an shiga tsakanin Bahagon Shagon Shago na Jamus. Gada mana ne. Da Shagon Jango. Gada mana ne. Gada mana ne. Yo! Bahagon Shagon Shago ya halaka Shagon Jango. Bahagon Shagon Shago ya halaka Shagon Jango.
Shi kenan ga garama ta ƙare.
Maganar garama ta ƙare, Aminu.
Wai ka san sara 56 ya mai gaba.
Wallahi.
Wallahi 52 ma, Aminu. Sannan ƙarshe ga makoshi ya sarka shi ko da ya faɗi bai shaida.
Sai ga Shagon Jango kwance.
To Alhaji Abubakar Gwandu alwashi ya cika. Eh, Alhaji Abubakar Gwandu ya san cewa
Bahagon Shagon Shago kenan yake zagayawa. Yana ansa alheri wajen 'yan kallo. Kamar da yadda kuke gani, 'yan kallon Jamus ko ina yau gida ya rikice. To ga dambe nan an shiga, Bahagon Washa mai baƙin jins daga Gurmaɗa, sai Bahagon Alasan shi ma mai jins baƙi-baƙi hwari-hwari mai hwari ga kai. Ga dambe nan dai. Ga dambe nan dai. Ga dambe nan dai. No! Bahagon Alasan ya halaka Bahagon Washa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau Allah ya kawo ƙarshen Bahagon Washa. Kun dai ga yadda 'yan kallo suke celebration a wannan gida. Yau. Yo! Dogon Alasan ya buge dogon nan gwamna.
Dambewa.
Kai ba shi ruwa mana.
Allah ba shi ruwa don Allah mutum ya rinka ana mai ruwa biyu wa da sha ruwa to.
A?
Ni da gaban dambe ni. Eh, na sani. Amma dambe na yi yau.
Ga damben nan dai. Dan daba Dogon Messi da Shagon Ali. Dan daba Dogon Messi shine mai hula ga kai daga Jamus. Sai Shagon Ali. Yo! Ɗan daba Dogon Messi ya halaka Shagon Ali.
Kai, a sake, haba. Ba faɗa ne ba fa. Haba. Waye da nan
Ga dambe na an shiga tsakanin Kadara Autan Ɗan Bunza da Kamal na wuta-wuta. Kamal Bahago na wuta-wuta. Ga damben nan dai.
Ga arna ga shagon zango na Garba, har yau ban ji kwaron ba, har yau ban ji rimiz ba.
To, ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Kadara Autan Ɗan Bunza ya kai mugun sara. Kadara Autan Ɗan Bunza, Kamal na wuta-wuta. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Kadara, Kamal. Ga damben nan dai. Kamal ya kai ma Kadara mugun duka.
Ina wasa? Bago wasa.
Ga damben nan dai. Wallahi Kadara ya kawashi. Ga damben nan dai.
Ka kai shege. Na rantse da Allah, wasa ka kai shege. Amma lokaci ya wuce da kai. Yanzu gidana babu shege. Kai dai an shege. To lokaci ya ci maye.
Ta.
Ka gamu da wanda ya kawo kawo.
Ga damben nan dai an dawo.
To.
Kadara Autan Ɗan Bunza, Kamal na wuta-wuta.
Yana tafiya ya
Turmi na biyu kenan. Ga damben nan dai. Kadara Autan Ɗan Bunza.
Wai Kaddara, wani same ka. Yau an buge naka. An buge mara ban yau. Kai ma karama, an buge ka kai.
Ga damben nan dai.
Salim ba shi haɗuwa wallahi. Shi Salim, wai, shi kamar Kamar shege ne.
Ga damben nan dai.
Ina taɓara. Uwa uba, ya ɓace.
Ga damben nan dai.
Kai, kai Salim, kai, kai, kai. La ilaha illallah. To. Kai, yanzu gidan damben Shege, kowa ya faɗi.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Dan ya faɗi wallahi. Ina ɗan tuna ni kuma ne haɗari, mun laƙe ga haɗari.
Ga damben nan an dawo turmi na biyu.
An maishe ni Sokoto. Dambe ya tabbata Sokoto. An maishe ni Sokoto jiya, na samu transfer, an maishe ni ofis ɗin mutane. To ina son ku gane shekara ta 12 Katsina. Duk abin da a garin yana Katsina, amma saboda damben da dawo gari.
Ga damben nan dai, Kadara Autan Ɗan Bunza,
Na mai da Na yi risking job ɗina na dawo saboda shi.
Kamal na wuta wuta.
Duk yaron da kun ka gani nan, in akwai ɗan dambe guda wanda zai ɗaga hannu shi ce tun tawowa ta Tambuwal baka sai min waya ba, ko baka ban 50,000 ba, ko baka ban kuɗi ba, in ya raga mini Allah ya ɗebe mai albarka. Kowane ne. Kun ga ɗan bicin ga? Ka wannan dan uban ka zo nan. Saboda na ga kuna so ne, in kun san sata, sata ne yau ta wanga yaro. Wallahi sato shi ne. Wanda mu yake gida ne yanzu haka gaba muka yi saboda ra'ayinku don kuna so ne. Wanda ya kawo bakin gate ya ce saboda kai ɗaya kawo yawa gare shi. Shi ɗaya yaron da naira 65,000 na bashi. Da shi da wanda da ya buge washa. To na ji daɗi an buge washa, babu shege gidan ɗaya. Yanzu ni ɗaya an shege. Duk masu tsahin nan ina tsahi yake? Inna ruka wata ma'ima wata wallaka shi. Zai kuma wani hauka. Washa. Yanzu duk abin da aka yi masa kuta ya ɗebe. A'a, an ci ubanka. Yanzu shi kenan dai magani ya kare.
Yau! Kadara Autan Ɗan Bunza.
Ba a raba shi haka nan. Ba a raba damben da haka nan. Aminu, damben da bai kisa. Damben da bai kisa. Wanda ya kamata ya kisa bai iyawa. Bai iyawa. To, a bari haka.
Kai! Kafi Ɗan Bici kenan wanda zai taka dambe da Shagon Manu. Ga dambe na an shiga tsakanin Kafi Ɗan Bici dambe mai tsanwar baza daga Jamus.
Yau ni an Dan Bici da shi da Manu.
Da Shagon Manun garkuwa mai ɗoruwar baza.
Kafi Ɗan Bici dambe.
Wannan dambe-dambe ne na kuɗi.
The best dambe of a little younger experience.
Ga damben nan dai.
These are the future younger ones of tomorrow. They are all determined. They are exceptional. They are good In terms of the boxing.
Ga damben nan dai. Kafi Ɗan Bici ya kai sara.
Green attire from Arewa. While Shagon Manu is lanky tall with a yellow attire. They are all a little determined with the perception of being in future. Ladies and gentlemen,
Ga damben nan dai.
Two young little boys who will foresee in the next 3 years to be a
Kafi Ɗan Bici Shagon Manu.
To make another historical tormentation Of in Nigeria.
Ga damben nan dai.
Ladies and gentlemen, this is a match of 20,000 to be won by anybody among the two.
Wannan shine
Ɗan Bici is the one with the green, while Dogo Manu is the one with yellow. Ɗan Bici is trying all his best to see what he can do. He has made three good attempts. Shagon Manu has only made once now. Ladies and gentlemen, These are what we need.
Ga damben nan dai.
This is what makes us to be crafting them in the near future.
Ga damben nan dai.
Ya Bahagon 'Yan Sanda, Garkuwan Cindo, Ebola, all are
Ga damben nan dai.
What we are trying to demonstrate is the future younger one between Gurmada and
Ga damben nan dai. Kafi Ɗan Bici ya kai mugun farmaki.
In the Sokoto State, between Gurmada and Arewa. We are trying to demonstrate our Ɗan Bici Dambe is making an But that of man said no.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
I am really very ready for you. Ladies and gentlemen, the match is on. The war has begun.
Mai hura wasa, alƙalin wasa ya ce a zo a sha ruwa.
The first Shagon Manu, you have not done anything.
Yanan dai an shiga turmi na biyu.
Kafi Ɗan Bici dambe.
Ganin Kafi Ɗan Bici.
Waɗanda yaran da kuke gani su ne a yaran da za su yi mana suna nan zuwa gaba.
Shagon Manu.
Wannan
Ga dambe nan dai.
Da shi da Kaddara suna da damben mashin na naira miliyan 1. Satin da mai za mu shigo.
Ga dambe nan dai.
Domin ban ga kwamishina ba yau. Ku sani, ku shirya, ku ta wurin malamanku. Anytime next week za ku yi damben ku na final. To. Kuma idan kun ka ƙare, duk wanda ya wini shi za mu ware ma.
Ga damben nan dai. Kafi Ɗan Bici.
To, Kayi Ɗan Bici dambe.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Ɗan Bici kan uba, Ɗan Bici.
Ga damben nan dai.
Kai, kai na Manu.
Ga damben nan dai.
Kai jama'a, Ɗan Bici shege ne. Kai Ɗan Bici dambe, kai Ɗan Bici wanka, kai Ɗan Bici rawa, amma ka gamu da bala'i wallahi. Kai ɗan uba, na ma yawo. Shagon Manu, Shagon Manu, kai jama'a, Shagon Manu, Shagon Manu, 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 Manu. Kai jama'a, ana rashin hankali.
Ga damben nan dai.
Nan zuwa shekara 3, waɗannan su ne yaranmu na gobe.
Ga damben nan dai.
An yi Ebola, an yi Garkuwan Cindo. Kai, an yi Ɗan Bicin shi kai ne, shi ma Manun Garkuwa ya zama tarihi. Don haka abin da kun ka ga muna yi yanzu shi ne ake yi, ana uplifting yara. Abin da kai so, kada ku biɗi mata, ta ku yi shaye-shaye. Kai, ya uba, Ɗan Bici kowa ta kulle, Shagon Manu ya rufe kowa.
Ga damben nan dai.
Ana rashin hankali, ana rashin hankali. Shagon Ɗan Bici da shi da Shagon Manu.
Ga damben nan dai.
Shagon Manu, kai, kai, Ɗan Bici ya halaka, Ɗan Bici na